الرحمن الرحيم. Ba ku kunna ba. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ‘yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu yin magana sai a rabu a gana ma arziki ne. Ko? An kwana biyu ba a gamu ba. Mun gode ma Allah da ya dawo da mu cikin imani da yalwan arziki. Yau muna nawa ga wata na Sha'aban? Muna 5 ga watan Sha'aban, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, daidai da 4 ga watan 2 shekara ta 2025, wanda wannan shine darasinmu na tara a cikin littafin 80 sababan linnajati minan nari, hanyoyi guda 80 da suke taimaka ma mutum ya kuɓuta daga shiga wuta, wanda yake gudana a wannan masallaci mai sunan babban sahabi Mus'ab bin Umair radiyallahu anhu, da ke nan layin Alhaji Umar Giwa a New Millennium City a Kaduna. Allah ta'ala muke roƙo ya ba mu ikon karanta daidai da aiki da shi. Allah kuma ya azurta mu kuɓuta daga azaban wuta, ya mana masauki a gidan aljanna, ba don iyawanmu ba sai don yalwar rahamansa. Za mu tashi a bugun hannuna shafi na 11 ne muke ciki, amma za mu tashi gaba da malam ya haɗa gaɓoɓi guda biyu a wuri ɗaya, ya ce hanya ta 21 da 22, wanda zai kawo mana hadisi ne wanda ya ƙunshi duka biyun a cikin hadisi ɗaya. Shi yasa bai ware kowanne daban ba don kar ya sake maimaita hadisin. Taken gaban ko shine albu'du anil kadhibi wal mira. Allahu akbar. Kai ka ce a cikinmu yake. Nisantan ƙarya da kuma jayayya. Mutum ya zamto ba maƙaryaci ba ne shi, sannan mutum ya zamto ba shi da jayayya. Abinda ake nufi da nisantan jayayya shine jayayya a cikin abin da bai da amfani. Ina fata mun gane. Domin akwai jayayya mai amfani a addini kuma ya halasta, kamar yadda hatta raddi akwai rudud da ake yi, amma ana yin su idan akwai bukatansu kuma gwargwadon bukatansu. Da Allah ta'ala ya koyar da mu a cikin Alkur'ani ya ce wajadilhum billati hiya ahsan. Idan dalili ya sa za ka yi jayayya da wani mutum, to ka yi da mafi kyawu. Ina ma'ana mafi kyawu? Ya zamto dalilin jayayyan dalili ne da zai dawo da alkhairi, sannan kuma in za ka yi, ka yi shi da adalci ba da son ranka ba. Kaga a nan ne mu da yawa ake zubar da mu ko, musamman a zamanin waɗannan na kafafen sadarwa ɗin. To kun ga nisantan ƙarya. Ƙarya illa ce mai girma a rayuwar mutum. Ba wai na ce mutum, ban ce musulmi kaɗai ba, saboda tun kafin zuwan musulunci duk mutumin da ke da sauran mutunci baya so a jingina shi da ƙarya. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam su Hirakul aka tura su Abu Sufyan su je Sham su kwato waɗanda suka yi gudun hijira saboda a zo a ƙara cutar da su. Ai Hirakul ya ma Abu Sufyan tambayoyi, ya ce zan tambaye ka game da shi wannan mutumin da ya zo ce shi annabi ne. Cikin abubuwan da ya tambaye shi na siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tambaye shi da cewa shin ya taɓa yi muku ƙarya a tarihinsa? Ya ce bai taɓa yi mana ƙarya ba. Sai ya ce ba ko zai yiwu ba ku mutane bai muku ƙarya ba, sannan wanda yake gani matsayin ubangijinsa ya masa ƙarya. Da haka annabin ne da gaske. To har gobe haka abin yake. Baka taɓa an ce ma mutum gaskiyar shi ta ƙare ba, sai dai a ce ƙaryansa yau ta ƙare, ko a ce rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya ko. To wannan yana rusa mutuncin mutum ƙwarai da gaske. Shi yasa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tsarkake harshensa. Wa ma yantiqu anil hawa, ba zai faɗi son rai ba, ballantana a kama shi da ƙarya. Jama'a, mun gane ko? To wannan matashiyar tana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske, saboda menene kishiyan ƙarya? Gaskiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce gaskiya tana shiryar mutum zuwa ga nagarta. Ai mun karanta da ku, nagartan nan tana shiryar da mutum zuwa ga aljanna. Kenan idan gaskiya za ta kai ma abocinta aljanna, ko shakka babu ƙarya za ta kai ma abocinta ɗayan gidan ne. To kaga abin ban tsoro, mu kuma a yanzu sai kaga ƙaryan ta shiga ko ina a rayuwarmu, tana harshenmu, tana ayyukanmu, duka biyun ta haɗa. Mutum zai ɗauko aikin da ba gaske ba ne, shi ya san ba gaske ba ne, kuma ya ta kwalliya da shi. Sannan a magana, a kasuwanci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin mutanen da Allah ba zai magana da su ba, ba zai tausaya musu baran alkiyama, akwai mutumin da ke siyar da kayan shi da rantsuwa na ƙarya. A zo za a sai abu, a ce dubu kaza ne, sai ce wallahi ni ma ban siya haka ba. Misali, ka taya wannan wayar, ya ce 150,000 ne, ka ce za ka siya 150,000, sai ya ce da kai wallahi ni ma ban siya haka ba. A tsammaninka nawa za ka taya mai? Ƙasa da 150,000 za ka yi ko sama? Dole sai dai kai sama. To ba mamaki shi kuma a 120,000 ya siya, kuma ya rantse. Allah sallallahu alaihi hani akan wannan. To sannan sai jayayya. Me yasa jayayya ta zo a nan? Saboda ita jayayya tana tsinka igiyan yan uwantaka ne. Duk yanda ka faya jayayya da wani, dole ranka ta tursasa ka ji baka san shi. Gashi kuma soyayyan addini wajiba ce. Innamal mu'minuna ikhwa, haka Allah ya faɗa. Duk yanda kake ganin wane bai kyauta maka ba, duk yanda kake ga ya munana maka, ko ya taɓa taka ka, ko ya maka kaza, to igiyar da ta ɗaure ku ta fi wancan zaren da ta tsinke tsakaninku. Saboda haka duk inda za ka taɓa musulmi ko mumini, dole sai kana taka tsantsan, kana taka tsantsan. In ba haka ba, sai ka je ka taɓa haƙƙin da yake na Allah ne. Don son mumini a wurinka wajibi ne, ba zaɓi ba ne. Mun fahimci wannan? Kuma ana son ran alkiyama aljannan ma Allah ce daga cikin adon da ya ƙara mata shine mumine za su zama ƴan uwan juna. Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin, sai ce me? Ikhwana, ƴan uwa. To Allah ka taimake mu. Da haka ƴan uwa, waɗannan gaɓoɓi, gwaba ta 21 da 22, shine nisantan ƙarya da jayayya. Ina ga wannan shimfiɗan ya wadatar da mu daidai gwargwado. Ya ce ƙala sallallahu alaihi wasallam, ya kawo mana hadisi kamar da ya fara ya saba ko. Wannan hadisi ne Abi Sa'idin al-Khudri. Mun fahimta, Ibn Hibban ya ruwaito shi kuma ya inganta hadisin, hadisi na ko na 560. Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana za'imun, ni ne garanto. Mun gane, na yi lamuni, ni ne wanda nake lamuni, wanda zan tsaya ma duk wani musulmi, kuma akan abin da zan tsaya maka ɗin, bi baitin fi rabtil janna, fi rabadil janna, wani gida ne fi rabadil janna, a matakin ƙasa na gidan aljanna, first floor kenan. Akwai gida na musamman wanda duk in ka shigo aljanna to zaka cin masa, ka samu wannan. Kuma wannan gidan ina ba ku tabbacin za a same shi ne ga duk mutumin da liman tarakal mira'a, ga wanda ya bar jayayya mara amfani. Mu gane mara amfani ko da mun faɗa a baya, Allah ta'ala ya ce a nuna ai jayayya da mutane har a bayyana gaskiya, a nuna inda take. Ba burgewa ba ne ga barna tana ci, kana da abin faɗa da za ka yi ma mutane bayani su gane shari'an Allah da manzansa, ka ce ani ban san jayayya na sa ne shiru. A'a, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce duk wanda zai ga barna ya ta magana a kanta bai faɗin alkhairi, ya ce fa hadha shaytanun natiq, wannan shaidan kenan mai magana. Haka nan wanda zai ga barna ga ta tana ta ci kuma yana da abin da zai iya faɗa ya tsaida da barnan sai ya shiru, ya ce to wannan kuma shine beban shaidan, shaidan wanda bai magana, amma shi ma Allah bai san shi, Allah baya san shi. Allah sallallahu alaihi wasallam cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, duk wanda ya ga Munkaran, abin da shari'a ba ta so, ba wanda kai baka so ko al'adanku ko mutanenku ba su so ba, a'a, wanda addinin Allah ya ce wannan abun mara kyau ne, ko da duniya suna ganin shi mai kyau, to ya canza wannan abun, ya kau da shi, biyadihi, da hannunsa. Wannan aikin shugabanni ne, dan duk wanda ba su ban ya kamanta, fitina zai biyo baya. Fa in lam yastati', idan mutum bai da iko na gwamnati, na hukuma, na ƙarfi, ko a gidansa da zai iya shi ke mallaka gida ce a bar kaza, fa bilisanihi, to da harshensa. Fa bilisanihi, matakin farko malamai na Allah ko za su faɗa. Shi yasa a yanzu da barna ta yawa, ba wanda ya kai su bakin jini. Dalilin da ya ja musu kenan. Ba na musu hasada saboda dukiya ne ko kaza ba, babban dalilin shine faɗa da suna kawo abin da rai baya so, alhalin shi Allah yake so. Kuma sai a jira kuskure ta ɗan adamtaka da wasu kalilan za su aikata, duk sai a kuɗin goro da shi, sai a kuɗin goro da shi. To hatsarin da ke cikin wannan shine idan mutum bai ba a hankali ba, zai zo yana cin dunduniyan annabta ne. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya bar duniya ya bar wasiyan cewa duk zamanin da akwai malamai, to malaman nan su ne magadan shi, haka ya faɗa. To ka bi a hankali, kar ka zo garin sai ka musguna ma wani ka fara taɓo asali, shine annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma abin da ke da kyau al'umma sani shine wannan abin da kaga malamai suna yi na karatu, wallahi tallahi da Annabi sallallahu alaihi wasallam na rayu haka zaka ga ana ta shi da sahabbansa. Yanda ka gani ayan nan ba za a canza ta ba, hadisin nan ba za a sauya shi ba, ye maka daɗi kore maka daɗi, haka nan za su faɗe shi, haka nan za su faɗe shi. To kun ga wannan abu ne da ya kamata lallai a kula da shi, kuma mutane su rinka dawowa cikin hayyacinsu. Sannan ni na faɗi wata magana kuma har in mutu in Allah da ba zan canza a kanta ba. In duk duniya za ta lalace, duk lalacewar mutane, wanda za su fi kowa alkhairi a cikin malalatan to malamai ne. Ni dai ne imani da wannan, kuma ban fatan in canza wannan tunanin. Duk ka kaddara a ce duk an lalace, to a cikin lalatattun ma malamai su ne nagari, ba wanda zai taɓa finsa alkhairi, alkawarin Allah ne. Idan har kaga ba sauran nagari, to na rantse da Allah alkiyama ne za ta tashi. In dai ba nagari, na abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kenan, inda ba nagarin a ciki, to da yanzu duk an hura ƙaho kowa ya tashi. Yawma tarjufur rajifa fa inna ma hiya zajratun wahida. To wannan shine, Allah ya taimake mu. Wancan hanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da harshe, muka ce aikin malamai ne har da waɗanda ba malaman ba. Duk wanda ke da ikon ya ce a yi ko ya bari, ko ba malami ba ne, wajibi ne a kan shi. Saboda al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar ba aikin malamai ba ne kadai. Waɗanda ma Allah ya fara ɗora musu wajibin su yi shugabanni ne masu iko ta gaba ɗaya. Allah ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani ya ce alladhina in makkannahum fil ardi, ko su ne waɗanda in na ba su iko da dama na mulki da shugabanci a doron ƙasa, haƙƙin farko suna sauke nawa haƙƙin shine aqamus sala, suna tsaye da sallah a lokaci, suna yin ta yanda annabi na ya koyar. Sannan sai me? Wa amaru bil ma'ruf. Kaga ba malamai ba ne, shugabanni Allah ya faɗa, ya ce suna umurni da kyakkyawa, wa nahaw anil munkar, kuma sai hani da mummuna. Shugabanni Allah ke faɗi. Ashe ya kamata in kaga ana laifin da abin da bai ma daɗi ba, wanda suke riƙe da karagan mulki su za ka tuhuma farko da nassin Ƙur'ani kafin malaman. Saboda sun suka ce a bari, waye sai ya ce ba a yi? Babu. Yanzu yau gwamna da 'yan majalisun jihar Kaduna da gobe za su shiga ofis ce a sa dokan hana fita ta awa 24, a ba kowa minti 30 ya sai abin da zai siya ya koma gida, akwai wanda ya sai ƙara awa ɗaya? Ba haka gani ba. Ai an yi so da yawa a garin nan, amma shekara nawa malamai na wa'azi sai dai a zage su. Wani zai taso yana karantar da mutane, shekaran shi 30 yana koyar da mutane. Ba kai mai magana ba, mahaifiyarka ma shi ya ɗaura aurenta, mahaifiyarka shi ya ɗaura aurenta. Ana zaune rashin lafiya zai kama shi. Malamin da ya shekara 30 yana koyar da ku, wai da hula za a sa a zagaya ana neman kuɗin kai shi asibiti a masallaci. Ina mutunci, na girmamawa? A lokacin da wani tun yana sakandare yake koyar da su, ya gama jami'a, ya samu babban ofis, ya san multi-billionaire, bai ƙara tunawa da shi ba. Gata na gaba shine Idan ya faɗi ciwo a lallaba, in ya rasu a ce 'ya'yan shi marayu a kai buhu kaza na shinkafa, a ɗauki nauyin guda za su je za a kai su makaranta. Su ma ana sa su ana yin tam ɗaya na biyu duk guduwa ake yi a ƙyale su. Sai dai kaga suna ta reto suna abin. Sai wani abu ya faru a ce a je social media a yi hira da dangin wane da iyalan wane. Kai ne munafiki lamba ɗaya. Da kai mutumin kirki ne, warware musu matsalan za ka yi, ba tona matsalan ba. Mutumin banza kawai. Shi ne matsalan mutane. Inda wanda suke fallasa asiran malamai da gaske suna son malaman, wallahi yanda suka bi wurin fallasawan haka za su bi su rufa musu asiri ba wanda ya sani. Amma mutane ba su gane ba. Duk wanda yake na fitina a tsakanin al'umma, Allah baya son shi, ko da ya shiga rigan addini. Allah bai san wannan. Gara mutumin da bai alakanta kanshi da addini ba amma ya soma mutane zaman lafiya da alkhairi. Allah ka tsare mana imanin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan gidan na ƙasa ga wanda ya bar jayayya ne, wa in kana muhiqqan, ko da shi ke da gaskiya, matuƙar ba addini ne zai cutu ba. Ita matsala inda take shine ya zamto matsala in akan ka za ta tsaya, addini ba zai cutu ba, kai haƙuri, kai haƙuri. Idan za a cutar da addini to ba amfanin ka tsaya kuma yunkurawa kake ka ba da kariya. Mun ji gida na farko. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wa bi baitin, sannan kuma sai wani gidan na musamman na biyu, fi wastil janna, a tsakiyar aljanna, kaman ka ce second floor kenan. Shi kuma wannan liman tarakal kadhib, ga wanda ya bar ƙarya, wa in kana mazihan, ko da wannan ƙaryan a cikin wasa ne ya faɗe ta. Mutanen kirki duk abin da suke faɗa gaskiya suke faɗi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi masahabbansa wasa da nishaɗi, ya ce amma ko a wasa kuka ji ne magana, gaskiya nake faɗa muku, gaskiya nake faɗa muku. Saboda ita gaskiya tana taimakon mutum. Wato ita gaskiya ba kai ba, har danginka tana sauka ta tsatso ta ji haifa musu daraja. Kun sa akwai gado kala biyu da ake barin wa 'ya'ya, amma mu mun fi damuwa da ɗaya muka bar wanda ya fi asali. Akwai gado ta dukiya wanda ita muka ba muhimmanci. Akwai gadon da tafi wannan muhimmanci, amma ita ce ba mu damu, ita ce gadon mutunci. Gadon mutunci, kawai ka bar ma 'ya'yanka alfarman mutunci su gaji mutunci, to ya fi ka bar musu tarin dukiya. Saboda ita wancan har kafirai Allah yana ba su, amma mutunci sai mai imani Allah ke ba shi. An gane? To Allah ya azurta mu da shi. Na uku ya ce bi baitin fi a'lal janna, sai kuma gida na uku na ina da tabbacin Allah zai bayar da shi a ƙololuwan aljanna. Shi kuma wannan gidan zai samu ne ga mutumin da liman hassana khuluquhu, ya kyautata ɗabi'unsa. Menene husnul khuluq? Shine kar ka cutar da wani. Ko duk inda za a je a dawo, kar ka cutar da wani. In za ka yi alaƙa da waninka ya zamto alkhairi za ka isar gare shi, wannan waninkan ko da dabba ne ba ɗan adam ba, kuma ya zamto kana da sakin fuska ga 'yan uwanka, kana da yawan kyauta gwargwadon abin da Allah ya baka. Sannan in an maka ba daidai ba, ka tabbatar ba daidai ba ne, ka iya dannewa ka yafe. To wannan ɗabi'ar ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Imam Ahmad yake cewa mafi yawan 'yan aljanna abu biyu zai kai su aljanna: tsoron Allah da waɗannan kyawawan ɗabi'u ɗin. Da waɗannan kyawawan ɗabi'u. Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawan sahabbai sun musulunta ne saboda kyawawan ɗabi'un shi tun kafin su ji wahayin da ya zo da shi. Sun auna wane ne shi kafin ranar da ya ce shi annabi ne. To wannan kuma inda za ka gane shi ne, hatta mu a yau ko aure za a bayar ba ana duba ɗabi'u ba. Duk da nan kana da farare 'yan Abuja su ne ɗabi'un kuma kajin da aka samu matsala. Shi yasa sai auren ya ta mutuwa malam ba shiri, saboda ba albarka ciki, kawai duniya aka duba. Ya Allah kai mana tsari. To jama'a kun ji na 22 da 23. Muna fatan Allah ya azurta mu da aiki da su kuma ya sa mu tsira daga azaban Allah don tsarkin sunayen shi. Na 23 shine al-iman wa taqwa, dan juma da dan jummai ko aka ce kusfansu guda ne, shine imani da tsoron Allah. Duk wanda Allah ya azurta shi da imani, Allah ya azurta shi da taqwa, To ko ka gan shi kaskantacce kai a wurinka a duniya, to za ka je a wurin Allah shi ɗan aljanna ne, shi ya haye. Shi yasa idan ana maganan arziki, kar ka duba alert ɗinka ka ga nawa ne a account ɗinka, ka laluba zuciyarka ka ji a ƙarfin imaninka da Ubangijinka. Idan imani na nan lafiya lau, wallahi ko duniya ba ta kai ma yanda take so, ka yi haƙuri, lokaci ne kankani. Annabawa da manzanni ma sun shiga halin da ya fi namu tsanani kuma sun wuce, sun wuce. Kuma haka mutanen kirki suke. To wannan gaban ma kai tsaye kawai sai Allah sai mala ya jona mu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Gaba ɗaya ba ma hadisi a gaban. Ya ce ƙala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce al'iman. Mala'ika Jibril a tambayin shiga annabi sallallahu alaihi ya gaya mana menene imani ko? Sai ce mene? An tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Sune rukunan imani shida ko? To bari ka ji, duk wanda aka je lahira ka gan shi a aljanna bai da problem da waɗannan abubuwa shida. Ba yanda za a yi mutum ya samu matsala da ɗaya daga cikin shidan nan sannan ya samu matsuguni a aljanna, ko ɗan annabi ne shi ba zai samu ba. Dan 'ya'yan annabi Nuhu ya samu wannan matsalan, mahaifin Annabi Ibrahim ya samu wannan matsalan, matan annabi Lut ta samu matsala da waɗannan abubuwan, daga cikinsu bata ɗauka ba ta samu, sun samu matsala. Sannan idan waɗannan lahiyansu lau, to duk wata matsala mai sauƙi ne, ƙarshe za ka tsinci mutum aljanna. Don wannan mataki ne da ya fi matakin musulunci girmama. In ka kalla ce an tu'mina billahi, ina ma'ana an tu'mina billahi? Na farko Malam Uthaymin ya ce ka yadda akwai Allah ɗin, samuwan shi. Na biyu, ka yadda shi ne ke da ikon halitta da sarrafa halittar, rububiyarsa. Na uku, ka yadda shi kaɗai ya cancanta a bauta mishi, uluhiyya kenan. Na uku, ka yadda duk wasu aikace-aikace nashi ne, al'asma wa sifat. An tu'mina billahi su ne wannan. Sannan kalmar shahadar nan da sharuɗanta bakwai, ka tabbatar ka cika su, kai imani da su kuma kana kansu, to ka sauke haƙƙin Allah. Sai mene? An tumina billahi wa mene? Wa mala'ikatihi ko da mala'ikunsa. Akwai wasu halittu da ya halitta ya sa musu suna mala'iku. Waɗannan halittun Allah ya kora cewan su ba mata ba ne, amma ba mu san ko menene su ba, ba kuma za ka ce maza ba ne. Don haka ya faɗa ya ce a ja'alul mala'ikatan ladina hum ibadur rahmani inatha. Allah ya kore cewan su ba mata ba ne, amma kuma bai ce su maza ba ne. Da haka mu ma nan muka tsaya. Kuma suna ma Allah tasbihi dare da yini, ba sa gajiyawa, yusabbihuna al-laila wan nahar la yafturun. Suna da ayyuka mabambanta. Akwai wanda aikin shi ɗauko wahayi, nazala bihi ruhul amin, mala'ika Jibril ko? Akwai mai busan ƙaho a cikin ƙaho, shine Israfil. Wasu ma ba mu san su ba. Akwai alhafaza, masu kula da ayyukan bayi, suna rubutawa. To akwai waɗannan kuma Allah ya halicce su ne daga haske. Haka Allah ya halicce su, mun yadda akwai su. Wannan shi duk abin da ake so aiki ibada ce, dukkansu guda shida nan duka ibadan zuci ne. Shi yasa duk abin da littafin da za a koyar ya gyara imani na zuci, to ya fi kowanne muhimmanci, ya fi kowanne. An tumina billahi malakati wa kutubihi ko da littattafai. Ina ma'anar littafi da littattafai? Allah ta'ala ya saukar da littattafan da shi ya san adadinsu, ya sanar da mu guda huɗu ko biyar daga cikinsu a cikin Alkur'ani da hadisai. Sannan kuma imani da littattafai ya shafi cewa ka yarda da cewan Ƙur'ani da ya zo ya shafe dukkan sauran. Zuwan Ƙur'ani ya tafiyar da tasirin ko da an same su, to ba za a hukunci da su ba, ballantana ba sauran ko ɗaya ingantacce a hannunmu a yanzu daga cikin sauran. Sai wanne? An tuna billahi malakati wa kutubi wa rusulihi, sai wa rusulihi ko jakadu. Su ma jakadu mun ji Allah ta'ala kansa ya ce minhum man qasasna alaik wa minhum man lam naqsus alaik. Hatta annabi sallallahu alaihi wasallam akwai annabawan da bai san su ba, Allah bai bashi labarin su ba, saboda bai so hakan ba shi Allah subhanahu wa ta'ala. Amma Qur'ani ya zo mana da guda 25, mun ji sunayensu. Sannan su ma mun yarda cewa zuwan annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaida shari'o'in dukkanin sauran gaba ɗaya.
Idan mutum bai yadda da wannan ba, har yanzu bai yadda da manzanci da ake nufi ba. Sannan mafi girma shine shi annabi sallallahu alaihi wasallam da ya shafa dukkan sauran, yana da haƙƙin da sai ka cika sannan zai zamto kai imani da shi. Su ne ta'atuhu fi ma amara, duk abin da ya umarni na ayi to kai masa biyayya, ko in ya hana ka bari, ko wa tasdiquhu fi ma akhbara, sannan duk abin da ya ba da labari ka gaskata, ko da zuciyarka tana nufin ta ƙaryata, ka ƙaryata zuciyar kai ka haukan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a zo da shi. Sannan wacce na bi ma naha anhu wa zajara, ka nisanci duk abin da ya hani ko ya tsawatar, in dai kana so ka haɗu da Allah salin alin kuma ka samu aljannansa. Wa Allah yu'bada illa bima shara'a, ka kuma a kuskura abauta ma Allah da ɗai sai da abin da shi ya shar'anta. Menene ma'ana abin da ya shar'anta? Duk abin da ya sa shi a matsayin doka, ku kiyaye sallah, kar ku sha giya, kar ku yi zina. Kaga akwai umarni, akwai hani a ciki, ita ce shari'a. A sa ka wani abu, a hana ka wani, kuma wannan shi ke nuna kana da cikakken hankali. Alaman mutum yana da lafiyayyen hankali, a sa shi abu a ga ya bi abun yanda aka ce, a hana shi abun da zai cutar da shi a ga ya nisanta yanda aka ce. To wannan ya nuna maturity, hankali ya nuna. Amma duk shekarun mutum, idan za a ce ga inda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a bi shi da ake ma wahayi, sai ya fanɗare, to wannan hankalin shi da matsala a cikin hankalin. Ya Allah kai mana gamdakatar. To shine sai malam ya ce qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin surata Ali Imran tun daga aya ta 123. Allah yake cewa wasari'u ila magfiratin min rabbikum, kuma ku yi tsere, ku yi rige-rige zuwa ga wata gafara ta musamman daga Ubangijinku, wa jannatin, da kuma wani lambu na ni'ima, ita ce aljanna, mai daɗin kallo, mai daɗin yanayi, ba a rasa abin da rai ke so a ciki, kuma ba bakin ciki. Wanne ne ba arziki ba? Gashi ba tsufa, gashi ba mutuwa, ballanta na rashin lafiya. Maganar banza ba wanda ya sai gaya maka, la yasma'una fiha lagwan. Kai Allah ka ba mu aljanna ya Allah. A aljanna gidan daɗi, in Allah da mu za a yi. Allah ka tausaya mana. Eh, insha Allah. Ya Allah, mun maka laifi amma ka fi mu rahama, ko wallahi mun yi amma ka yafe mana ya Allah. In ba kai ba, ba wanda zai iya mana. Allah, in ka ba mu aljanna ta zauna, in ba ka ba mu ba wanda ya isa. Da ka gare ka muke nema ya Allah. Allah ka ji kanmu da wanda suka riga mu. Wannan aljanna Allah subhanahu ta'ala sai mana kwatance da abin da idan muke gani dan mu zabura mi mata aiki. Yace arduha, faɗin ta fa, ku ji ku sani, as-samawati wal ard, kamar yadda kuke ganin faɗin sama da ƙasa. Wa ya taba ƙura sama cikin ku? Ta fuskan ka hauka ce ka kai, ko ta fuskan ta gudu ka ce ka ƙure? Ka taba dosano sama? In mutum ya kalli hadari sai ya ce ga sama can za ta yi ruwa. Sai ka hau jirgi sai ka ga akwai inda kama hadarin a ƙasan ka yake. Haka ne ko Alhaji Adamu? Jirgi mutum zai hau sai ga hadarin a ƙasa, kai kana sama hadarin na ƙasa. To ashe ya nuna ba nan ne ƙarshe ba. Wal ardi, sannan da ƙasa da ƙasai, duk wannan faɗin da girman fa, uiddat lil muttaqin. Allah ce an tanaje ta ne dan masu takawa. Menene takawancan? Shi ma ba mu dan kawo ba ko, amma a taƙaice yana nufin mutum ya nisanci duk abin da Allah ya hana, ya aikata abin da ya ce a yi gwargwadon ikon shi. Haka ne Malam Nura? Ina ga dunkule kila za mu iya cewa wannan shine ma'anan takawa. Duk abin da aka ce ka bari, kana da ikon barin shi gaba ɗaya. Wanda aka umurce ka ka kawo ne, ba lallai ne za ka iya kawo shi duka ba. Kuma in baka iya kawowa duka ba, Allah yana yafe shi. Kamar aikin hajji, kamar zakka, filas na musulunci da muke da su guda biyar, ai suna ciki. To amma musulmai ka iya cewa ma baka san gaibu ba, amma a yanayin rayuwarmu ta Najeriya, ba mu san sauran ƙasashen ba, da yawan musulmi suna mutuwa ba su taɓa biyun nan ba, ko zakka ko aikin hajji. Kila da za a ce ka kawo statistic na waɗanda suka mutu, a mafi zato dai kai abin da za ka gani, waɗanda suke mutuwa ba su yi zakka ko aikin hajji ba sun fi yawa, ba su cika rukunan duka ba. Amma kuma insha Allah ran alkiyama duk Allah zai musu gafara. To me wannan yake nufi? Ashe duk abin da aka ce ka kawo ana nufin gwargwadon ikonka.
Gwargwadon ikonka kuma shine inda ƙarfinka ya ƙare, ba riba. Da akwai bambanci, ɗan Najeriya haka yake. Allah ya ce a bada zakka, sai ya zo ya sa 500, 2,000 a envelope, 5,000, sai ya dinga tsitara ma, ya ta tsitara ma mutane. Malam Isa, kaga ai bai yi ba. Eh, akwai matsala, Malam Nura. Na san bawan Allah da ya kai shekara 6 yanzu ko 7, ya sa lissafin zakkan shi ya bada miliyan 12. Ya ce wallahi shi ba zai iya fitar da waɗannan kuɗin ba. Ce ba zai iya ba. Da ya ji wa'azi, ya ji wa'azi, sai ya gaya ma ɗan uwan shi, ya ce mun to abin da zai yi dai gaskiya shi zai fitar, amma ba lokaci ɗaya ba, zai spreading ɗinsu kila ko nan da shekara 2. To a wata shekarar kaga za ta zo ta cin mishi. Sannan kuma wai a dalil abu na biyu da ya faɗa shine akwai wanda suke bin shi bashi, zai biya su da zakkan kuma. Wai in dai haka ne, to zai iya daurewa ya fitar da wannan 12 million. Malam, ko a sanda fa zakka take kusan miliyan 2, 25,000 ne ba. A miliyan 2, 25,000. Kai, a nan zaka gane Allah na da rahama. Wa billahi lazi ne da nake ji a raina, da Allah zai ce ku kawo shawara, zan ce Allah ka mai da shi 70%. Kuma duk wanda bai baka sako mala'iku daga sama. Ah, to ka duba fa, Allah ne baka fa, ba iyawanka. Duk yanda kake jin ko kai karatu ko kai kasuwa ko ka tara dukiya, na rantse da Allah ba wannan ƙoƙarin naka ya baka ba. Wallahi tallahi ba shi bane. Kawai rahama ne, Allah na so ya jarabe ka ya baka ita. Amma duk abin da mutum ke samu, ka zauna kai tunani da kyau ka gani meye kake yi da ka samu wanda wani bai fi ka yin wannan abun ba amma bai same shi ba. Shine kawai amsan. Idan farawa ne, kan ka tashi wani ya nisa. Idan ilimi ne, wani ya sai karantar da profeso ma ba kai ba, kuma bai da shi. To ba yin kanka ba ne. Ko da kana ga cewa da ai da kai kaza ka san kaza kai kaza, akwai wanda ya riga ka sanin me aka yi shi bai fi ka ba, ya kai bai samu. To abinda ƴan uwanmu masu dukiya ke mantawa shine, shi fa Allah yana mutum talala mai kaman sake, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamu. Rana ɗaya in Allah ta sai narka kama mutum rashin lafiyan da duk dukiyan ba za ta yi amfani ba, shi da jin daɗin dukiyan, wallahi sai Allah ya ce zan azabtar da shi shekara 7 zai jinya, ba zai ƙara jin daɗin lafiya ba.
Wannan shi ai yayi ma jayayya ne malam. Shi dai wannan Wannan da yayi jayayya da abu nan.
Wanda bai bada ba ba? Shi ne magana.
Gaskiya yayi jayayya.
To ai abin fahimta, Alhaji Adamu, suna da yawa a cikinmu, shi yasa muke magana.
Da ma ya shiru din.
Wallahi ko shirin bai tsira ba. Da ya fi sauƙi.
Ya fi sauƙi.
Eh, haka ne, bai ma Allah gatsai ba.
Ya riga ya fito.
Kullu ummati mu'afa illa al-mujahirin.
Wannan ya fito gaba ɗaya nuna A sarari, to shine malam.
A sarari. Ba daɗi.
Shi nake nufi.
Ne ƙwarai. To mu rinka tunawa, duk lokacin da ga wata ni'ima a hannunka, ka sani wallahi traffic ne, ba ta zo gunka ba sai da wani ya rasa. Kuma idan kana tsammanin za ta dawwama, ka yaudari kanka. Sai dai kai amfani da ita inda Allah yake so, a inda Allah yake so. Shi yasa in mutum musamman wanda ke da wadata bai ba da zakka yanda Allah yake so, ko bai taimakon al'umma da dukiyar da Allah ya bashi, za ga in Allah ya tashi so da yawa sai ya bullo mishi ta hanyar da ba wanda ya sai ƙwace shi. Na farko zai haɗa shi da hatsabiban mata ko 'ya'ya, jikinsa suke, bai sai ce ba nashi ba ne, su dinga ga samar bala'i malam. Ana nan sai Allah ya jeho mai wani rashin lafiyan da ba likitan da zai iya cire shi, kuma Allah ya ƙi karɓar rayuwar balle ya mutu. Ya ce sai an shekara 6 a haka, kowa sai ya gaji da jinyan mutum, kowa, duk wanda zai iya haƙuri ya tsaya sai ya gaji ya tsere. Kuma duk wanda zai matso kawai cin kuɗin shi zai iya ƙara gaba. Duk wanda zai matso ya ce ai na san likita kaza ko muna ma cin kuɗin kawai zai iya wuce. To baka ba Allah tun farko ba. Sadaka da kake gani, wallahi tallahi tana maganin cuta na jiki, tana magani rashin lafiya. Ko in dai mutum bai da lafiya, ko ya je wurin likita ya hada da sadaka malam. Ko ya je wurin likita, wallahi ya samu wani abu na dukiya ya sadaka da shi ga mabukata, za ka sha mamaki, za ka sha mamaki. Abu ne sananne, ba muna karanta uturuk asaran qabla rahil da ku ba? A gaba za mu zo gaban da za ku ji inda sadaka ke maganin rashin lafiya. Za ku ji hadisan da bayanan, insha Allah za mu zo kansu. Amma mutum ya kekeshe ƙasa ya ƙi ma Allah.
Wato in ka kalli abin zaka gane Allah ma yana da tausayi ne. Yanzu kai da zaka haifi ɗa, ai kowa na son jininsa, sai wani ya dinga gallaza mu abin da ka haifa, ranka ba zai taɓa so ba, sai dai ka yi haƙuri. To ka tuna shi fa waɗannan bayi ne da Allah ya halitta, yasa suke masa sujada. Wasu ma akwai ayoyin Allah na Ƙur'ani a zukatansu, sai yau ba su da shi. Idan kana son ubangijinsu, don me ba za ka taimake su ba? Idan kana son ubangijinsu, don me ba za ka taimake su ba? Tunda Allah ya sa masu dukiyar sukan ji, mu muna ba ku shawara, ka yi wani project, wani waƙafi na salihan bayin Allah kawai, cikin almajirai, ɗalibai, ko cikin masu du'at, masu da'awa, kira zuwa ga Allah, musamman waɗanda suke kakanikayi da rayuwa. Kawai ka tsara wani abu, kawai duk kuɗin da ya zo ta nan kawai biya kaza. Na taɓa ganin wani bawan Allah da ya haka, ɗan Kadunan nan ne, amma Abuja yake zama. Wallahi na san lokacin da duk shekara sai ya cire naira miliyan 8, aikin da yake da su biyan kuɗin hayan malamai du'at waɗanda suke gidajen haya, wanda ba zai iya siyan musu gida ba. Miliyan 8 haka yake yi. Wanda kuma suke da gidajensu baya ba su ƙasa da naira 300,000. Kuma a kasuwan shi ne cire wani percentage kawai, duk da wannan percent ɗin ya zo kawai na malamai ne, duk Nuwamba, Disamba na shekara sai ya yi musu wannan hidimas. Ni kuma har yau ban ga Allah ya karya shi ba, har yau. A garin Kaduna ne ya zo zai buɗe wani kamfani na yin irin park ɗin nan na take away. Ya zo ya duba site ɗin, kullum dukiyar sama take malam, ma na ƙasa malamin sadaka, babu dukiyar da ake sadaka ta na ƙasa. In an tashi biki ka zo ka liƙa dala, ka liƙa kaza, ka liƙa kaza, ka liƙa kaza. So nawa ka je ka samu ladani da limamin masallacin ku ka sai masa gida, ko ka bashi jarin shago, ko ka biya mai kaza, ko ka narka mai wasu kuɗi na a zo a gani. Shi wakilin Allah ne in kana girmama addinin Allah. So da haka wannan yana daga ciki. Galibi mun zo irin wannan mukan yi bayani saboda dalilai guda biyu. Na farko, tunda Allah ya sa kuna ji, abin yana kai muku. Na biyu kuma, su ba za su fito da kansu su ce ai musu ba. To da haka mu ne wakilansu kenan. Mu ne wakilansu. Da hakan an ji mun faɗa sai a yi haƙuri, kuma ƙaunanku muke iya sa muke faɗa muku. Allah kuma ya ba ku ikon aikata, kuma ya ma dukiyanku albarka. Allah ta'ala ya siffanta masu imani da taƙawan ya ce alladhina yunfiquna, su ne waɗanda suke ciyar da dukiyansu, fi sarra'i, a lokacin da suke cikin yalwa suke da wadata, wadarra'i, da lokacin da suke cikin kunci na rashi. In ka saba ka koya ma kanka da shi ko ba shi, zaka ga kana abin da Allah yake so. Wal kadhimin al ghaiza, da kuma masu ɓoye fushi. Dan zama da mutane sai haƙuri. Kana nan haƙƙinka ne ba za a baka ba, mutuncinka ne sai wani ya lakata, bar mishi shine talaka, ci gaba da abin da Allah yake so, za ku haɗu a gaba. Wal afina anin nasi, sannan kuma su ne waɗanda suke yafiya, suke yafe wa mutane sun musu ba daidai ba. Allah ka samu a cikinsu. Wallahu yuhibbul muhsinin, lallai Allah kuma Allah nukin sarki yana son masu kyautatawa. Mun faɗi mai kyautatawa ko? Daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara mana kyautata shine ka bauta ma Allah kaman kana ganin sa. Dan har baka ganin sa to ka sani shi yana ganin ka. Allah ta'ala ya ci gaba da kawo siffofin muminan nan ya ce wallazina idza fa'alu fahishatan, su ne waɗanda idan suka aikata wani mummunan aiki, aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kansu, suka saba ma Allah, suka yi aikin zunubi, zakarullaha, sai suka tuna Allah, wa fastaghfaru li dhunubihim, sai suka nemi gafaran zunubansu. Allah ta'ala ce wa man yaghfiru dhunuba, wane ne ko isa ya yafe zunubai? Kaga kenan ya nuna aikin da suka yi ya sa Allah ya karɓi gafara, ya musu gafara. Illa Allah, ba mai haka in face Allah subhanahu wataala. Amma fa daga cikin sharaɗin abin da ke nuna mutum ya rabauta shine walam yusirru ala ma fa'alu, ba su zarcewa akan abin da suka aikata. Idan mutum yana zunubi ya ga yana ta ƙara yi bai damu ba, akwai alaman fushin Allah a tare da shi. Allah ta'ala ce ula'ika, wacannanka waɗannan mutane da muka lissafo siffofinsu a cikin ayoyin da suka gabata, sawa'un maza ne su ko mata, Allah yi alkawarin cewa jaza'uhum, sakamakonsu a ranar haɗuwansu da Allah, maghfiratun, wata irin gafara ne, ya Allah kai mana arzikinta, min rabbihim, daga ubangijinsu, wa jannatun, da wasu lambuna na ni'ima, aljanna gidan daɗi, tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashinsu. Sannan abin da ya fi wannan faranta rai, Khalidina fiha, babu ranan fita, za su dawwama ne a gidan aljanna. Wa ni'ma ajrul amilin, kuma madalla da sakamakon masu aiki. Duk wanda ya aiki duniya to zai ga farin ciki ranar karɓan sakamako. Ya Allah ka taimake mu. Wa qala ta'ala, sannan Allah madaukakin sarki ya ƙara cewa walau anna ahlal kitabi amanu wattaqau, inda a ce waɗanda aka baiwa littafi sun yi imani, wattaqau, kuma sun ji tsoron Allah ta hanyar kiyaye umarnin kiyaye dokokinsa, lakaffarna anhum sayyi'atihim, lallai tabbas wallahi da mun kankare musu munanan ayyukansu na zunubai, mun gafarta musu su, wala adkhalnahum jannatin na'im, kuma lallai tabbas da mun shigar da su aljanna wanda take mai ni'ima. To wannan su ne mintuna 40 da muka samu a wannan darasi. Muna da sauran minti nawa kenan? 15 zuwa 20 ko? A tare da ni akwai amini na, abokina kuma dan uwana, Malam Nuruddin Abubakar Abu Abdurrahman. Ya zo ya yi mana huɗu ba ma kwanaki a nan masallaci. To kafin na zo ne ta ƙoƙarin cewa mu yi naduwa ne ko shi ya mana nasiha akan duk abin da shi ya ga yi masa, duk da ni na haska ko Sha'aban ko kaza, amma dai duk abin da malam ya ɗauka daidai ne a gare mu. Ina so in bar masa sauran mintuna akalla zuwa 15 ko 20 da muke da su, ya cika she mana lokacin insha Allah ta'ala. Daga nan sai mu arisa da haka. Malam Nuruddin, bismillah, wa tafaddal mashkuran ma'juran. Nan ya kamata ya zauna inda ba sai kun sake sati abu. Ina zan zauna, nan ko nan? Okay, bismillah shek.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, mahaliccin halittu, wanda cikin falalansa da ƙaddarawan shi ya ƙaddarci haɗo mu a daidai wannan lokaci mai albarka a kuma wannan rana mai albarkan gaske, ba don kowa sai dai domin halartar majalisi na ɗan uwa Fadilatu Sheikh Umar Shehu Zaria, hafizahullahu ta'ala wa wafaqahullah. Wannan majalisi ɗaya ne daga cikin majalis masu raya zukata na bayin Allah, domin dukkanin abin da zai kusantar da kai zuwa ga Rabbul Izzati, to wannan shine abin da ya kamata kai a matsayinka na musulmi kai riko da shi. Babu wani abu wanda yake ya kamata mu bashi muhimmanci kamar irin waɗannan majalis da za su kyautata alaƙanka da Allah mai girma da ɗaukaka. To ɗan uwa, mai magana da Sheikh akan wani gaba da ya kamata ɗan taɓa taƙaice. Muna wata ne na Sha'aban. Watan Sha'aban ita ce wata na tara, ai na takwas a jerin watanni na musulunci. Kuma adadin watanni na musulunci 12 ne. A 12n nan akwai watanni guda huɗu waɗanda suke masu alfarma. Guda uku a jere suke, ɗaya kuma yana rabe da su. Ukun da suke jere su ne Zilƙada, Zilhijja, sai Muharram. Ɗayan da yake rabe da su shine watan Rajab, shine Rajab na ƙabilan Mudar wanda ke tsakanin Jumada da Sha'aban. To watan Rajab da muka fito wata ce daga cikin watanni masu alfarma, tana ɗauke da daraja da matsayi da falala mai tarin yawa. Kasancewan an haramta zubar da jini a cikinta, an haramta zalunci a ciki, Kuma an haramta mu yi zalunci a tsakaninmu, an kuma haramta miyagun ayyuka a cikinta. Kuma ana kwaɗaitar da al'umma zuwa ga ayyukan da za su kusantar da bayi zuwa ga Allah a cikin wata mai alfarma. Haka ne? So ita kuma watan da muke fuskanta ita ce watan Ramadan. Wata ce mai daraja, mai girma, mai matsayi na ibada da neman kusanci zuwa ga Allah. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan ita watan Sha'ban. Ita kuma Sha'ban ta faɗo ne tsakanin watanni guda biyu. Wata mai alfarma ita ce watan Rajab, sai wata wacce take mai albarka, watan gafara, ‘yantawa, watan da Allah yake buɗe ƙofofin aljanna ya kulle ƙofofin wuta, ita ce watan Ramadan, watan Alƙur'ani, watan sadaka, watan ‘yantawa, watan wato dukkan ibada da ake neman kusanci da Allah da su. Wannan sai ya zama na cewa watannin nan guda biyu sun ɓoye ta tare da daraja da falalan da take da shi. A nan ina so zan yi ishara ne zuwa ga hadisin da Imam Abi Daud ya fitar da shi a cikin Sunan ɗin shi, da Imamun Nasa'i ya fitar da shi a cikin Sunan ɗin shi, sa'annan Imam Ibn Khuzaima ya inganta hadisi a cikin Sahihu Ibn Khuzaima, hadisin Usama bin Zaid. Usama ɗan Zaid, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa na ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, na tambayi Annabi, lam araka tasumu shaharan min ash-shuhuri ma tasumu min Sha'ban. Ya manzan Allah, ban taɓa ganin ka kana azumtan wata wata daga cikin watanni ba kamar yadda naga kana azumi a watan Sha'aban. Me yasa hakan, ya annabin Allah? Ƙala, sai manzo Allah ya ce, zalika shaharun yaghfulu nasu anhu baina Rajab wa Ramadan. Wannan wani wata ne wanda mutane sukan rafkana, sukan shagaltu, sukan mance da shi, kasancewan shi yana tsakanin watan Rajab da kuma watan Sha'aban. Haka ne? Kasancewan shi na tsakanin watan Rajab da watan Sha'aban da watan Ramadan. Haka ne? Sai ce wa huwa shaharun turfa'u fihi al'amalu ila rabbil alamin. Wata ne, watan Sha'aban wata ne da ake ɗaga ayyukan bayi zuwa ga Ubangijin halittu. Ayyukan da bayi suka yi da ayyuka na ibada da neman kusanci zuwa ga Allah, a watan Sha'aban ake ɗaukaka ta zuwa ga Allah. Sai ya ce fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana sa'im. Sai zamna ina ƙaunan a ɗaga ayyukana, a ɗaukaka su zuwa ga Allah, alhali ni kuma ina azumi. Wannan dalili ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yawaita mai azumi a watan Sha'aban, kamar yadda hadisin Ummuna Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, wanda Imamul Bukhari ya fitar da shi, Imam Muslim ya fitar da shi, amma lafazin wanda za mu kawo lafazi ne na ruwayan Imam Muslim. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya sumu hatta naqulu la yuftir. Manzo Allah, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, ya kasance yakan yi azumin nafila har mukan ce Annabi baya aji azumin nafila, koyaushe cikin azumin nafila yake yi. Wa yaftiru hatta naqulu la yasum. Manzo Allah yakan aje azumin nafila har mukan ce kai, Annabi ma ya daina ma yin azumin nafila. An gane ku? Wa ma ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam istakmala siyama shaharin qattu illa Ramadan. Ta ce ban taɓa ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kammala azumin wata guda cikakke ba sai dai watan Ramadan. Ban taɓa gani ban zuwa Nana Aisha. Ta ce wa ma ra'aituhu fi shaharin aksara minhu siyaman fi Sha'ban. Ban taɓa ganin shi a wani wata yana yawaita yin azumi a cikin shi ba Kamar yadda yake yawaita azumi a watan Sha'aban. Muna tare? Kenan ana son a yawaita mai azumi a watan Sha'aban. Ɗaya daga cikin manyan malamai, Abi Bakr al-Balkhi, Allah ya ji kai shi da rahama, yayi wata magana mai banƙaya, ya ce: "Shaharu Rajab shaharu zar." Ita watan Rajab da muka fito wata ne na shuka, a ciki ake fara shuka. Ka share gonanka tsaf, me za ka shuka? Sai ka fara shuka. Tun a watan Rajab ake fara dashen ayyuka alkhairin da ake so a yi a watan Ramadan. A watan Ramadan za ka yi, a watan Rajab za ka fara sharan fage, za ka yi shuka. Sai ya ce: "Wa shaharu Sha'aban shaharu saƙir zar." Shi kuma watan Sha'aban shine wata na shayar da shuka. Ka yi shuka a watan Rajab, za ka shayar da shuka a watan mai Sha'aban. Da ka dajirce wajen yin ibada da watsake jikinka da ibadoji daban-daban da sabar ma jikinka tun gabanin mai shiri, domin shiri ga tarban watan Ramadan. Azumi kake, shi yasa manzo Allah yake yawaita azumi a watan Sha'aban, domin mai jiki ya saba da azumi, ya kamu da shi sosai kafin mai shiga watan Ramadan. Haka yawan ibada, karatun Alkur'ani, zikiri, ambatan Allah da ciyarwa fi sabilillah da sauransu, duk sai ka yawaita su, saboda me? Wata ne na shayar da shuka. Ka yi shuka ayyukan alkhairi a watan Rajab, za ka shayar da shukan ne a me? Watan Sha'aban. Sai ya ce: "Wa shaharu Ramadan shaharu hasadin zar." Shi kuma watan Ramadan shine watan girbe shuka. Duk abin da ka shuka a watan Ramadan za ka girbe shi. Ana so kwanjinka da komai yanzu zai kare a watan me? A watan Ramadan. Shi yasa za ga irin su Abdullahi da Umar, Allah ya kara musu yadda, suka ce Ramadan tana karewa suke fara shirin watan Ramadan. Wata 11 suna tattalin ibadar da za su yi a watan me? A watan Ramadan. Ramadan tana fita za su fara ɗauki igiya a shiga daji, a fara yin ice, ana saidawa, ana sa kuɗin a asusu domin tattalin kuɗin da za a ciyar da al'umma a watan Ramadan. Kaga mene? Watan Ramadan ita ce watan me? Watan girbi. Allah ya yassare mana. To da haka daga cikin ibadan da ake so mu yawaita a wannan watan shine azumi na nafila. Zanto mu yawaita azumin nafila a cikinta, kar mu yi wasa da shi. Sai dai malamai su yi magana a nan, to tunda dai ana son a yawaita azumi, zan iya azumtan watan gaba ɗaya ko ba zan iya ba? Sai aka ce a'a, watan ba za ka iya azumtan watan Sha'aban gaba ɗaya ba, sai dai ka raba watan gida biyu. Nisful awwal, rabi na farko, za ka iya azumtan ta gaba ɗaya ba tare da ka aji azumi a ciki ba, tun daga farkon wata har rabi. Ita kuma rabin na ƙarshe ana so ka aji azumi a ciki, sai dai wasu nau'ukan azumi wanda ka saba yin su, irin azumin Litinin da me da Alhamis, ko azumi na ramako wanda ke kanka, ko azumi na kaffara, ko azumi na me na alwashi. Duk waɗannan za ka iya yin su a sauran mai kaso na biyu. Domin mai? Saboda hadisin wato da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda hadisin da Imamu Abi Daud ya fitar da shi da Imamu Tirmidhi da Ibn Majah, Allah ya ji kansu da rahama. Manzo Allah ya ce: "Idan tasafa Sha'ban fala tasumu." Idan watan Sha'aban ya kai rabi, to kada ku yi azumin nafila, sai dai azumin da yake mai wato mutum ya saba yi na yau da kullum. An gane ku? To wannan sai ka yi su. Kilan kana yin Litinin da Alhamis da sauran ire-iren waɗannan azumukan, duk za ka iya ci gaba da yin su. Ko ka saba kana yi, yau ka yi azumi, gobe ka aji, yau ka yi azumi, gobe ka aji, za ka iya yi a cikin me? A cikin wannan. To su ma duk da haka sai malamai suka ce, to amma fa ka sani, idan Ramadan ɗin ta zo dab, to kar ka yi azumi, kar ka yi azumi Ramadan saura kwana 2 ko kwana 1, Wannan ka aji azumi. Saboda me yasa? Saboda hadisin da Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar da shi, hadisin Abu Huraira. Manzo Allah ya ce la tuqaddimu ramadana bi sawmi yawmin wala yawmain, ko kada ku gabaci watan Ramadan da azumin yini guda ko me ko yini biyu. Illa rajulun kana yasumu sawman falyasumhu, sai dai mutumin da ya kasance yana azumta wani azumi to ba laifi zai azumta. To amma me ana gobe Ramadan ba za ka tashi da me, ba za ka ce yau zan yi azumin nafila ba. Da wannan ne wasu suka ce hatta misalin da zai kasance yau Alhamis, gobe 1 ga watan Ramadan, kaga yau ba zan tashi da azumi ba, yin aje yau in huta, duk da na saba yin azumin Alhamis da me da Juma'a da Litinin, ko da yau zai kasance yau Lahadi, a gane ko ai da zai kasance yau Litinin, gobe me, gobe Talata, gobe Talata ko misali Talata shine za a tashi 1 ga watan Ramadan, to kaga yau sai aje azumin me Litinin saboda gobe Ramadan, saboda aiki da wannan hadisin. To ala ayyatu halin, Sha'aban da kake gani manzo Allah yana yawaita azumi, kai ma ka yawaita, saboda akwai ruwayan ma na Imam Bukhari da Imam Muslim, na Aisha ta cewa ta kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya sumu sha'abana kulluhu, sai ta ce ya sumu sha'aban illa qalila. Kaga ya fasara maka kulluhu kenan. Manzo Allah yana azumtar watan Sha'aban gaba ɗaya. Ta ce kai abin da nake nufi yana azumtar Sha'aban gaba ɗaya, sai dai kaɗan daga ciki ne bai azumta. To da haka sai mu jajirce wajen ribatanta da kuma ayyuka na ibada. Jama'a muna fuskantar watan da alkhairinta ya wuce lissafi jama'a. Da haka mu jajirce, mu yi shiri, mu yi tattali, mu yi tanaji domin fuskantar wannan watan. Wallahi sai mai rabo Allah zai kaddara gani shi. Idan ka roƙi Allah ya sa kana cikin wanda za su ga watan, kuma ka roƙi Allah ya sa kana cikin waɗanda in sun ga watan za su amfana da watan. Domin akwai waɗanda za su ga watan amma fa za su fita daga watan ne suna waɗanda Allah ya kore su daga rahama. Allah ya tsare mu. Kamar yadda Usaimin ne, Sheikh Usaimin haka ya faɗa ƙarƙashin hadisin nan na manzon Allah da ya amin amin so nawa? So uku. Daga ciki aka ce mai wanda Ramadan ta fita bai aikin da aka gafarta mishi ba, Allah ya nisantar da shi daga rahama. Ya ce amin, ya ce me amin. Shi sa Sheikh Usaimin ya ce a ƙarƙashin wannan ɗayan biyu ne, ko ka fita daga watan Ramadan kana waɗanda Allah ya gafarta musu ya ‘yanta su, ko mutum ya fita daga watan Ramadan yana cikin waɗanda Allah ya nesantar da su daga rahama. Ya Allah ka kaddara mana ganin watan Ramadan, kuma ka kaddara in mun ganta mai aikin da Allah zai gafarta mana a cikinta. Wannan shine. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akramakallah. Amin insha Allah. Mun yi daɗi.
Allah ya saka mana Nura da alkhairi.
Amin amin shi.
Kuma ya amshi ayyukan mu baki ɗaya.
Amin shi.
Daga cikin abin da ya mana ishara a kansa kadai wanda zan magana a minti ɗaya shine yawan yin azumi a cikin wannan wata na Sha'ban. Daga cikin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine azumtar rabi na watan. Azumtar rabi na watan, abin da ya rufe mana kusan da shi kenan ko? Sannan ya zamto cewan in watan ya raba daga rabi, to ne ba azumin da mutum ya saba yi na nafilfili ba. Abin da ya fi dacewa da sunna shine mutum ya ɗan tsagaita saboda ya fuskanci Ramadana da ƙarfinsa. Sannan kuma abu na ƙarshe da za yi magana a gidan rufe magana da shi, na ga ya bar minti 2 ne, shi yasa ni ma nake cike su, shine bidiyoyin da ake a cikin watan. Za ka ji magana wata larab gana, wai ta ce juma'an farko ko juma'an tsakiyan watan. A cikinta za ka ji ana ƙarerayin a daren ne aka Isra'i da Mi'iraji da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan gaba ɗaya ba su daga cikin shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun karanta da ku game da watan Rajab, sannan muka yi karatu a nan ko game da watan. Saboda haka wannan baya ciki. Babbiya wa nisfu Sha'aban. Yawanci waɗanda suke kafuwa akan wannan abun gaskiya su ne 'yan Shi'a masu zagin sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma jirkita ayoyi da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan bai daga cikin shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallam, magana ta tsakani da Allah.
Saboda haka nisantansu su ne abin da suka fi. Abin da ya kamata mu sani shine Allah subhanahu wataala babu aikin da ya fi daraja a wurin shi kamar aikin da aka zo da koyarwar annabin Allah a cikinsa. Saboda shi aka ba littafi, shi aka lizimta mana mu bi shi, wa in tuti'uhu tahtadu, ko wa ma atakumur rasulu fakhuduhu. To shari'a annabi sallallahu alaihi wasallam su ne waɗannan. Sannan daga cikin abin da zai ƙara nuna maka ba shari'a annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne matsa ma kai da yin azumin da kuma waɗannan kirkire-kirkiren a ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya tsanani to sauƙi yake kawowa, shi bai taba zuwa ya dora ma jama'a tsanani ba. Allah ta'ala da kansa ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Kuma Nana Aisha ta ce ba a taba ba annabi sallallahu alaihi wasallam zaɓin wani abu guda biyu ba wanda aka ce duk wanda kai daidai ne, face sai wanda ya fi sauƙi annabi sallallahu alaihi wasallam ke ɗauka. Saboda haka shi Allah subhanahu ta'ala yana so ya ga da'a ne da biyayya. Nasara kuma tana cikin biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka muna roƙon Allah ya sa muna cikin wanda zai yarda da su a wannan wata, kuma ya ba mu tsawon rai mu shiga cikin Ramadan. Lokutan sun ƙare, ni ma a nan zan takaita. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.